Idan alkawarin da an kayo kan soyayya, muna nan tare da ke da gaske ba ja baya. Idan so ya kai so a kai ya zama aurayya, babu burin da ya kai na zama ango amarya. Muradin duk mai so ya samu so na hakika, hakan za ya saka a dinga yi masa san barka. Mukaminsa ya karu kogun abokan harka, sunansa ya zam layin magidanta la shakka. Ina tausan goro da za ya kwanta bacci, ya farka ba mai ce da shi ya zo ga girki. Balle ma in ya tashi har a gyara makwanci. Abun tausayi gwauro ka je ka nemo ta kirki. Akan ki nake so in yi tsokaci yan mata, zai fi kyau ki rage yin kwaɗai ki nemo nagarta. Jan aji yanga duk ki bar su dan kirata, ki zaɓi daidai ke za ki zama matar aure. Kira gare ku iyaye na so ku ɗan ji batuna, musamman mata ku ne sila ta lalacewa. Tarbiya ta gyaru akan ku za a daɗa yin murna, ko ta lalace ku ya ku kuke kokawa. Ku za ku zauna da ɗiya ku ba su tarbiya, sannan ku lura karatun su ko yana kan hanya. Hakikanin zance uwa haƙinki ne tarbiya, saura da me addu'a zaki ki bar ma ilahi. Ina fasha kundin mai kula da uwa har yanta, haƙin da ke kanka akan suna da nauyin furta. Zan kiyasta na yi tsokaci na saka fahimta, ka san da ci harsha sutura ka kara bajinta. Ka zama ya jajirtaccen namiji ka je ka farauta, waya da daɗi haƙƙinsu za ka yi karewa. Gare ka mai mulki mai ganin kai ne jagora, ka san da ba daɗi har anan a can ka lura. In ka yi adalci za ka zama bawa lura, in ka yi zalunci da kai da rabbu can ta yi kura. Yayin tunani ka yi ka dinga kyautata niyya a kansu talakawan nan da za a baka hakinsu. Malam da liman mai masu wa'azi dan Allah, ƙara yi ku riƙe kar ku fara jin ta kasala. Masu yi dan gyaran kansu ko gidajen nasu, kar ku manta Allah na gani yana yin kalla. In kun yi aiki na ƙwarai ya zama abin koyarwa, in kun yi sharri haka za ya zama abin yaɗawa. Amma fakar da ku manta kuma gada annabawa, kiran kuna tasiri a gumma al'ummawa. Gare ku 'yan kaso masu cin riba kan niyya, kar ku manta Allah yana gani za ku biya. Ku taimaka ma talakawa ku sa soyayya, ku yi koyin halin shugabanmu mai kyan niyya. Baya cuta baya barin ayo cutarwa, baya kissa yayo kira ku yo aurayya. Ku nuna ƙauna gun matan ku kan aurayya, ku kare haƙƙinsu ku yo kula ku yo dacewa. Ya ce mu haifafa zai alfahar da mu al'umma, tsokacin da na yo gunmu 'yan uwa al'umma. Shawara na bai nai tuni gare mu mutane, ni Umar Top ne ban iya baban koyarwa, amma ana wasani na faɗan abun da na gane. Saura da me in na kuskure koyo min afuwa.